Mace ce take cewa da Allah shehi muna so ka ba mu addu'a da za mu dinga yi musamman a wannan azumi don samun mazaje na gari, mutanen kirki.
Na'am. Allahu akbar. Gaskiya. To, gaskiya samun mazaje kuma mazajen nagari gaskiya abin nema ne, kuma ga mata da yawa kuma ana da buƙatar haka. Akwai wannan gurin aka buɗe wannan ɓangaren to yana da yawa a sarara. Amma za mu ba da mafi muhimmanci da za a iya amfani da shi a dinga ainihin tawassuli da ayoyin Alƙur'ani da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama da kuma sahabban Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama mazajen domin a samu mata na ƙwarai. Musamman akwai suratul sharhi da ake rubutawa, ana rubuta ta ƙafa 7, kuma in an rubuta a wanke mace ta sha da niyyar Allah ya ba ta miji na ƙwarai. In dai an samu ana yi wa 'yan mata wannan suna sha a shafa jiki, in sha Allahu albarkacin Annabi ba za a samu wani jinkiri ba, da daɗewa za a ga an samu miji. Sannan kuma mun faɗi wancan karan ma bara mun faɗi wajen da muka zo innal muslimina wal muslimati, mun faɗi cewa wanda duk take son ta samu miji na kirki to sai ta dinga rubutawa ko tofawa sunayen asma'ul mubashirina bil jannati su 10 nan, da kan Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, sai har zuwa kan Abu Ubaidatu bin al-Jarrah. Su ne mubashirina bil jannati, manya-manyan sahabbai, manya-manyan bayin Allah da duniya ba ta ga irinsu ba, waɗanda Allah ya musu kyauta da aljanna tun da ransu manzo Allah ya musu bishara, mazan kirki kenan. To idan mace tana so ko kai kana son 'ya'yanka su samu mazan kirki, to sai a dinga rubuta musu sunayen nan su adadinsu, kowane ɗaya 10 ko kuma a maimaita su so 10, a rubuta a ba mace tana sha tana shafe jikinta, ko kuma a rubuta mubashirina bil jannati bayan an yi salati an yi fatiha an rubuta a cikin allo, ko an kuma tofawa ne an tofa, sai a sa ruwa a sha a rage ragowa, a ɗan samu turare irin na jiki mai kyau a zuba, in ya so sai mace ta dinga shafawa. In sha Allahu miji kuwa na ƙwarai Allah zai baki, ba zai haɗa ki ma da mijin mara kirki ba, saboda kin yi tawassuli da mazajen kirki, su ne sahabban Manzon Allah. To wannan duk suna daga cikin abubuwan da ake samun mazaje na ƙwarai a aura. Akwai kuma wasu surori da za mu fitar mu faɗa in sha Allahu, tunda an yi tambaya akan hakan. Akwai wasu ayoyi da ake rubuta su kuma ake sha. Mu muna shan rubutu fa. Mu takatubu wata sharabu ne. Kar dan wani ya ce ba kyau shan rubutu to can, amma in ke dai da kyau shan rubutu to za mu baki har da babban sirrin da aka haɗa rubutun aka samu madara aka zuba kika sha an gama.
Allah.
Sai dai ki fara sayan kayan kicin. Aure ya zo in sha Allahu. To Allah ya ba mu muwafaƙa kuma ya sa mataye 'yan matanmu da zawarawanmu da ba su da miji, Allah muna kamun ƙafa da Annabi da Alƙur'ani, Allah ya ba su mazaje na kirki, kuma Allah ya gaggauta auren mana da su, aure na mutunci inda za su kirkentu don albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma suke gidan aure, Allah ya ba su ikon zama da mazajen su lafiya, su zama masu biyayya gare su, suna masu kyautatawa don albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.